'Yar hannu a Legas, kashi na 18. Hawaye ya share ya ce, "Don Allah Abba, ku yafe min, wallahi na yi nadama." Ummi cike da tausayin ɗan nata ta ce, "Allah ya yafe mana, amma Imran ka kiyaye, wallahi kar na ƙara jin makamancin wannan abin." Ya ce, "Ummi, insha Allahu ba za ku ji ba." Ya dawo da dubansa gun mahaifinsa ya ce, "Abba, baka ce komai ba, don Allah ka yafe min." Abba ya ce, "Na yafe maka, Allah ya shirya mana ku." Imran ya ce, "Amin ya Allah." Ya tashi ya bar falon, jikinsa duk ya yi sanyi. Sufiyan kuwa sai da yamma liƙis ya dawo gida. Fakin ya fito, gurin hajiyarsa ya fara zuwa. Dadi ya tarar sun ƙara wani taron. Zama ya gaishe da shi ya ce, "Dadi, sannu da dawowa." Ya ce, "Yauwa Sufiyan, ka ga abin da tun farko kai da mahaifiyarka nake ƙoƙarin nuna muku ko? Amma kuka ƙi. So ya rufe muku ido. Menene amfanin wannan rayuwar tasu?" Kai Sufiyan ya sunkure ya ce, "Haka ne Dadi. Ni ma sai daga ƙarshe na fuskanci wane ne shi. Ita kanta yarinyar ma ba ta gari ba ce. Tana mu'amala da mata Turawa." Gaban Hajiya Binta ne ya faɗi tana salati. Nan dai suka tattauna kan batutuwa da dama tare da sa ranar Juma'a za a ɗaura auren Umma da Bili. Ita kuma Mimu sai mahaifarta ta tsarkaka sai a ɗaura musu aure da Imran. Sosai kowa ya yi murna da wannan hukunci, sannan kowa ya tashi ya koma fat ɗinsa. Anti Zulfa'u ta ce, "Tunda komai ya daidaita, ni zan koma gida gaban iyayena, har kuma Ubangiji ya fito min da nagari na aura." Halimatu ta ce, "Anti Zulfa'u ya sake ki ne?" Ta ce, "Halimatu, ai ban baro gurin ba sai da ya sake ni." Ta ce, "Masha Allah, Allah abun godiya, komai ya zo da sauƙi. Amma wallahi zan yi kewarki, ina ne garinku?" Ɗan jim Zulfa'u ta sannan ta ce, "Jos. Ni tunanin ma da nake, anya ko zan iya gane gidanmu? Yanzu fa kusan shekara 20 da wani abu." Sai lokacin Umma ta yi magana ta ce, "Insha Allah za ki gane. Na gode sosai Zulfa'u, Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin Umma. Ni fa yau nake son zan tafi. Duk halin da ake ciki zan sanar da ku. Ku yi wa Sufiyan magana ya bani kuɗin mota." Umma ta ce, "Allah ya baki miji na gari Zulfa'u. Allah ya baku zaman lafiya." Ta ce, "Amin Umma. Na so na zauna a yi biki da ni gobe, amma gwara na tafi yau." Can wajen bayan sallar la'asar Sufiyan ya wuce da ita airport har da su Halimatu wajen rakiya. Ita ta ɗauka ma tashar mota zai sauke ta. Bayan ta hau jirgi suka juyo suka dawo gida. Halimatu ta ce, "Wallahi Umma, duk na gaji." Hararar wasa ta mata ta ce, "Me kika yi da har kika gaji?" Zama ta yi ba tare da ta ce mata komai ba, amma dai iya gajiya ta gaji. Ta gyara ko'ina na gidan sannan ta yi wanka ta fito. Jin kiran Sufiyan ya sa ta kalli Umma da kwata-kwata hankalinta baya kanta, tana karatu. Ta sa kaya tare da zura hijabi ta fito. Sai kawai ji ta yi yayi sama da ita. Za ta sa ihu ya rufe mata baki, ita ma ta tuna da ba su kaɗai ba ne. Bai dire ta ko'ina ba sai kan gado ya danne ta. Ya ce, "Wa na kama?" Ta zumburo baki ta ce, "To me na maka?" Ya ce, "Ban sani ba." Ya faɗa yana cire hijabin ta, bata hana shi ba. Ya fito da dukiyar fulaninta ya fara sarrafa su son ransa. Ita kuwa don kunya rufe idanuwanta ta tare da ɗora hannunta a fuska. Ya ce, "Ban taɓa ganin mace irin ki ba, ke ba ruwanki da kula da miji ko? Abinci na ma kan dining kike ajiye min. Bari Umma ta tafi, wallahi za ki yi bayani. Hatta wannan abin da kike sa min sai kin daina." Ya faɗa yana kallon hijabinta da ya cire. Kunya ce ta ƙara kama ta, ta rufe fuska tare da ƙoƙarin zille mishi, amma ina, ƙarfin ba ɗaya ba. Washe gari bayan an sauko sallar Juma'a, aka ɗaura auren Shatu Modibbo da Usman, sai Nabilu da Hakim a kan sadaki 300,000. Mimu da Imran kuma sai ta gama jini mahaifarta ta tsarkaka tukun. A ranar Anti Suwaiba ta zo aka sha shagalin biki sosai. Halimatu ta yi kukan rabuwa da iyayenta, don kuwa zuwa yanzu sun shaƙu da Dadi. Kano suka tafi, Faisal Fafur ya ƙi zaman Legas. Dole Hajiya Binta ta haƙura ta bar shi ya tafi. Ƙarfe 10:30 na dare Halimatu ta yi shirin kwanciya. Sai da ta gama komai ta yi kewar su Umma sosai. Jin shigowarsa ta yana waya ya miƙa mata wayar, ya ce, "Zulfa'u ce." Amsa ta yi cikin farin ciki ta ce, "Anti Zulfa'u, kin sauka lafiya? Ya mutanen gidan?" Ta ce, "Wallahi alhamdulillah, na tarar da su kowa lafiya. Na kuma nemi yafiyarsa Halimatu." Sosai Halimatu ta ji daɗi ta ce, "Wallahi na yi miki murna Anti Zulfa'u." Ta ce, "Na gode sosai. Sun ma haɗa ni da wani ɗan uwana, matarsa ta mutu, yana da yara biyu. Na san ba za su zaɓa min wanda ba na gari ba, shi yasa na amince. Wai ni kam ina Umma amarya?" Ta faɗa tana ɗan dariya. Halimatu ta ce, "Kai, amma na yi miki murna. Umma tana lafiya, sun tafi Kano ai." Sallama suka yi ta kashe wayar. Ganin irin kallon da yake mata ya sa ta fahimci yau salon na daban ne. Ya ce, "Je ki yi alwala." Cikin faɗuwar gaba ta ce, "Na yi ta kwanciya bacci." Ya ce, "Okay."
Ya shimfiɗa sallaya ya ce, "Sa hijabin ki mu yi sallah." Ta sa hijabin ta ba tare da ta ce komai ba, sannan suka yi sallah raka'a biyu. Ya juyo ya dafa goshinta ya yi addu'a tare da neman tsari daga shaiɗan da kuma fatan Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba. Ya mata tambayoyi akan addini, ta ba shi amsa daidai gwargwado. Ya yi mamakin zurfin iliminta wanda bai yi tunanin haka daga gare ta ba. Tashi ya cire jallabiyar sai ya rage hasken ɗakin, sannan ya yi addu'a ya kwanta. Sai da ta gama nuku-nukunta kamar ba za ta kwanta ba sannan ta kwanta. Bai nuna mata zai yi wani abu da ita ba, ya yi kamar bacci yake don ya sa mata natsuwa. Dan ya lura sai wani ɗari-ɗari take. Bacci ne ya fara ɗaukar ta, amma ina, lokacin da ta ji yana ƙoƙarin cire mata komai ta farka. Ture shi ta fara yi domin ba ƙaramin tsoronsa take ba, amma ya nuna bai san wannan zancen ba. Ya fito da nonuwanta yana sarrafa su yanda yake so. Haka ya ci gaba da wasa da kulakulan nonuwanta cikin jin daɗin su. Tun tana takurewa har ta saki jikinta ta fara maida mai. Gaba ɗaya suka birkita wa juna lissafi, sai faman ƙanƙame shi take cikin jin daɗi. Halimatu irin matan nan ne da idan suka hau kan network to ba su ji ba su gani. Sufiyan ya riƙa mamakin irin yadda gaba ɗaya ta wani rikice mai. Hakan kuwa ba ƙaramin ƙara motsa shi ba. Nan da nan ya yi addu'ar saduwa da iyali, nan fa aka fara kashe arna kamar ba gobe. Da yake ya aika mata ɗan saƙo, hakan ya sa suke yin abinsu cike da nishaɗi da kuma shauƙin juna. Domin manzon manzon rahama ya koyar da mu hakan. Ya ce idan za ku je wajen iyalinku ku fara aika musu da ɗan saƙo. Ɗan saƙo shine fara yin shafe-shafe da tsotse-tsotse da kuma yin duk wani abu da zai motsa sha'awar. Amma sai ka ga wasu mazan da ya dawo gida kawai sai ka ji ya ce mata, "Ke, mu je ɗaki." Suna shiga kawai zai ɓalle mata zani ko ya ɗaga doguwar rigarta ya zura na'urarsa, ƙila ma ko gama tashi ba ta yi ba. Fi sabilillahi, ta ya za ta ji daɗi ita matar? Kuma sai ka ga wani shi zai yi kiɗansa, shi zai yi rawarsa. Da ya gama hidimarsa zai ture ta gefe wai shi ya gama. Ita kuma ko oho. Yanzu dan Allah akwai adalci cikin lamarin nan? Ita ma fa ba katako ba ce, kai ko katako yana buƙatar ƙusa. Allah ya kyauta, Allah ya sa saƙon ya je inda ya kamata. Bayan komai ya lafa, Halimatu ta ture shi. Nan fa ta fara jin wata irin azaba bayan ya maida ita cikakkiyar mace. Wai sai lokacin ta fara kuka tana cewa, "Wallahi ban taɓa sanin baka da tausayi ba sai yau." Zama ya kusa da ita tare da dafa kafaɗarta ta tura hannunsa. Ta matsa can ƙarshen gado tana ƙara matsar ƙwalla. Shi abin ma dariya ya bashi, kamar ba ita bace take ƙanƙame shi kamar za ta haɗiye shi, amma wai yanzu kuka take mishi. Danna dariyar da take shirin ƙwace mishi yayi. Cikin sanyin murya ya ce, "Sweetheart." Ganin kamar zai tunkaro ta, ta tattaro blanket ɗin da suke a kai ta rufe jikinta. Dafa kansa ya cikin damuwa, bai san abin har ya kai haka ba. Ya sake sauke murya ƙasa ya ce, "Sweetheart, ki bari na duba ki. Naga ko an samu matsala sai na miki ɗinki." Ɗan zabura ta ta zaro ido ta ce, "Sai ka ce wata ƙwarya, wallahi ba zan yarda ba." Ganin idan ya tsaya za ta ɓata mai lokaci, ya sa ya tashi ya shiga toilet ya haɗa ruwan ɗumi. Kana ya dawo ya ɗauke ta cak kamar wata ƙaramar yarinya. Ya zauna da ita cikin ruwan, ta zaro ido tare da miƙewa da sauri. Cikin shagwaɓa ta ce, "Yaya ruwan nan fa?" Haɗa rai ya ce, "Wanka zan yi." Turo ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "To ka mai da ni, idan ka gama na dawo na yi nawa." Shammatar ta ya zaunar da ita ta sa ihu. Ya danne ta ba tare da tausayinta ba, har sai da ruwan ɗumin ya huce sannan ya cika ta. Da sauri ta tashi za ta fita daga ban ɗakin. Ya haɗa rai ya ce, "Dawo ki wanka." Ganin ba alamar wasa a tattare da shi ta dawo, tana jin jikinta ba daɗi. Fita ya ba ta damar wanka ta gyara ko'ina, yayin da kafin a kira sallar asuba sosai ya ƙara tausaya mata, ganin irin jinin da ya zubar mata. Canja bedsheet ya sa wani sabo, ganin shiru-shiru bata fito ba ya shiga. Dariya abin ya bashi ganin ta ɗauko tawul ta rufe jikinta. Gimtsewa ya shiga ya ce, "Wani dare ne jemage bai gani ba?" Hararsa ta ce, "Daren mutuwarsa." Ɗaukar ta ya ce, "Wallahi yadda kika san na ƙara, ni fa ban ƙoshi ba." Lifta ya a jikinsa har kan gado ya ajiye ta, ya ce, "An kira sallah na tafi. Yanzu haka na san Daddy na jira na, bara na yi shaf-shaf na tafi. Idan na dawo ma ɗora inda muka tsaya. Domin wallahi baki laushi ba, tunda har kina da bakin tsiwa. Na ɗauka ai tun jiya na rufe shi." Ta ce, "Wallahi gurin Hajiya zan koma, ba zan iya ba, ka ji kuma na rantse." Ɗaga mata kiraye ya ce, "Ni kuwa na ji gurin zamzam da shi. Ga uban ruwa kamar na faɗa ƙorama." Kwanciya ta ce, "Daddy fa na jiran ka." Ya ce, "Ba sai na ce mai na tsaya lallaɓa sweet ɗina ba. Tana yi min kuka ne saboda na yi mata aiki mai kyau. Ni fa ina jin a jikina har mun samu baby." Ta ce, "Kai, inna lillahi, wayyo Allah. Dan Allah ka tafi ka yi abin da ke gabanka." Ya ce, "To amma idan na dawo za ki bani na sha ko?"
Fulo ta ɗauko ta wurga mai, ya fita a guje yana dariya. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.